Bari in baku wani sirri kafin in rufe wannan abun nan din. Daga cikin magabata, in kana da wayo malam, ba yadda za a yi a goman nan na farkon nan, wannan na ƙarshen na ce baka rabauta ba, sai dai in baka da rabo kwata-kwata, kai dai Allah bai yi ka mai rabo ba. Kenan ba yadda za a yi da mutum. Saboda idan rana ta faɗi, in ma daren Lailatul Qadr ne, daga faɗuwar rana magariba ta yi, in kai sallah a lokacin nan, kai sallan magariba, ka tashi kai sallah raka'a nafila raka'a biyu, ka samu tsayuwar daren Lailatul Qadri. To amma wani ko magariba ba zai ba. Idan kana so kuma kai dabara a lokacin nan, sai kai ƙoƙari a daren Lailatul Qadr kuma ka gina gida a aljanna. Me za ka yi? Sai a yi sallan magariba da kai, sai ka karanta qul huwallahu sau 10, ka gina gida. Kai daren Lailatul Qadr ka gina gida. Ko kuma ka ce to yanzu shikenan, na yi maka yana alƙawarin 10 na ƙarshen nan kullum sai na gina gida a aljanna a cikin 10 nan. Kullum aka yi magariba, kafin ka tashi daga wurin sai karanta qul huwallahu sau 10, shikenan ka gina gida a aljanna. Ko kuma ka ce to kullum yanzu ka sa ma kanka, kai baka iya karatun Qur'ani da yawa ba, baka yi da yawa ba, amma yanzu abin da zan yi kullum daga yau in rana ta faɗi da na yi magariba ba zan tashi wurin ba sai na karanta qul huwallahu sau 3. To ka sauke Qur'ani. Duk sanda ka karanta ta sau 3 ka sauke Qur'ani. Yanzu da Allah mai rabo ba zai samu wannan ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi, hadisi ne ingantacce, ya ce yanzu ɗayan ku zai kasa karanta thuluthin Qur'ani a cikin dare, ya karanta 1/3? Sahabbai suka ce wa zai iya yin wannan ya Rasulullah? Ya ce ɗayan ku ba zai iya karanta qul huwallahu ba sau ɗaya? In ka karanta ta sau ɗaya za a baka ladan ka karanta 1/3 Qur'ani. In ka karanta sau biyu, 2/3 Qur'ani. In ka ƙara sau uku ka sauka. To ba za ka iya ba? In ka ga dama ka karanta ɗaya, ka koma ka karanta wani ɗayan ka sauka biyu, ka karanta qul huwallahu sau uku, ka karanta qul ya ayyuhal kafirun sau huɗu, ita kuma nan ka sauka, can ka sauka. In ka ga dama ka sauka bayan magariba, ka sauka bayan isha'i, nan ka karanta qul huwallahu sau uku, can ka karanta qul huwallahu sau qul ya ayyuhal kafirun sau huɗu. Cewa yayi wanda ya karanta qul ya ayyuhal kafirun sau ɗaya za a bashi ladan ya karanta rubu'in Qur'ani, 1 over 4, kwata. To in ka ƙara half, in ka ƙara wannan two third, in ka ƙara, shikenan ka gama, ka gama kenan. Wannan ba za ka iya ba. Kuma ga waɗannan kwanakin, Abdullahi bin Abbas ya kai ziyara wurin wani, suka ga ya tashi yayi ta sallah, yayi ta sallah, shi ko mai gida bai tashi ba. Bayan da aka zo ƙarshen dare sai ce da Allah ka tashi, alfijir ya kusa fitowa, kai ko da 1/3 Qur'ani ka karanta. Yace ya sahabin manzon Allah, ya za a yanzu lokaci ya ƙure in karanta, ka ce zan karanta sulusun Alqur'ani? Yace tashi ka karanta qul huwallahu sau ɗaya. Kuma da kuma karanta littafi nan 80 sababan lin najati minan nar, wato sababi 80 da ke kuɓutar da mutum daga wuta. Duk wanda ya karanta, aka ce daga ciki duk wanda ya karanta qul huwallahu so 10 a jere, to ya gina gida aljanna. In ka ga dama gobe da azahar ma sai ka gina gidan, sai kai katanga. In kai sallah raka'a 4 gabin azahar, kai 4 bayan azahar, an ce kai kan ka kare kanka daga shiga wuta. Allah waƙar aka karo masu wani karo.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun yi wannan goma, mutum ya gina ma kanshi gida a aljanna.
Eh eh
Sai Sayyidina Umar ya ce za mu yawaita.
Eh, za mu idan nukthir, ya ce Allahu akbar. So su sun yarda. Ku ji abin da ya ƙara gaya mana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka karanta qul huwallahu so 10 nan ka gina gida a aljanna ne. Sai Umar ya ce idan nukthir, za mu yi da yawa. Ya ce balillahu akthar, ku yi komin yawan naku Allah ya fi ku, ba kai saka yi ka kure shi ba. Yi da yawan, yi iya yawan naka, gidajen za a baka kona. Dan Allah yanzu ba za ka yi tunanin gida nawa za ka gina ba a cikin 10 nan na ƙarshe. In ma baka gino ba da can, yanzu ka ga nawa za ka gina kafin a gama. Sai ka je kai ta bacci kawai, ka sha kunu, kai ta tusa. Allah ya shirye da mu. Ku daure ku ga duk da maganan ba daɗi ko? Ha. Wallahi mutumin da ya je makabarta yau ba wanda ya fi shi nadama. Ya ga cewa da ya samu dama ya fito a ce shi ke da duk duniya da abin da ke cikin duniyan nan zai ba da ta saboda a bashi minti ɗaya ya ce subhanallahi. Wannan qul huwallahu nan in ka tashi karanta ta kowace aya a sakan, ka duba gani. Qul huwallahu ahad sakan ɗaya. Allahu samad lam yalid wa lam yulad, ba sakan sakan nawa kaci? Ta ci minti ɗaya? Ashe kenan in zaka yi so 10 bata ci minti 10 ba. To amma fa marar rabo ba.
Ba yadda za a yi da mara rabo. In an ce maka mutum bai da rabo, to ba yadda za ka yi da shi.